Yi a kan rayuwar almajiranci ya samu yabo daga gwamna da sarki da manyan malamai da sauran al'ummar gari. A wani gagarumin aiki da wani katafaren kamfani na Motion Pictures Productions da haɗin gwiwar gidauniyar KDC Foundation suka ɗauki gabaran aiwatarwa tsawon lokaci na yunkurin shirya wani gagarumin fim na musamman akan rayuwar tsangaya da almajiranci a ƙasar Hausa. Daga ƙarshe dai kwalliyar ta biya kuɗin sabulu. Har ma kuma an yi ƙwarya ƙwaryar haska shirin a gaban wasu manyan mutane a zaman sharar fage kamun fitar shi zuwa ga al'umma. Fim ɗin mai suna Tsangayar Asali an haska shi ne a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar 2021 a ɗakin taro na Africa House da ke fadar gwamnatin jihar Kano a gaban masu ruwa da tsaki ta fannoni daban-daban kan sha'anin tarbiyya.
Inganta karatun almajiranci ta kasancewa
Shi dai wannan fim an samar tare da gina tubalin labarinsa ne a kan yadda tsarin koyo da karatun Alkur'anin tsangaya yake a ƙasar Hausa a asalin samuwarsa tun a can dauri. Kuma fim ɗin na Tsangayar Asali ya samu nasarar kai bantansa ne da zama zakaran gwajin dafi sakamakon haɗakar tunanin wasu ƙwararru akan harkar da suka haɗa da Nasir Umar Net a matsayin marubucin labarin, sai kuma Abdulkadir Nuhu Aminu Gumel a matsayin mai shiryawa, a yayin da shi kuma shugaban gidauniyar ta KDC wato Khalifa Ɗanka da ya ɗauki nauyin shirin, Murtala Balala kuma mai ɗaukar hoto, fitaccen daraktan nan Hassan Giggs shi kuma yi aikin bayar da umarninsa. Kasancewar kuma shirin shine irinsa na farko da aka taɓa yi a tarihi game da almajiranci da tsangaya, shi ya sanya ya samu albarkar zaman kallon kurilla daga manyan mutane na ciki da waje da suka hada da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero da kuma babban malamin tsangayar nan Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga, shugaban hukumar lura da makarantun tsangaya da Islamiyu na jihar Kano, da kuma babban jami'in hulɗa da jama'a ofishin jakadancin Amurka a Najeriya Aruna Amir Sanaya Gam, sai kuma jarumi Ali Nuhu, duka suna nan a wajen. Kuma bayan kammala kallon fim ɗin na Tsangayar Asali, gwamna da sarki da malami da jami'in jakadancin da jarumin da mashirin shirin duka sun furta mabambantan kalamai ga da alfanu da tasirin wannan shirin zai a cikin al'umma. Ga sunan dai ɗaya bayan ɗaya a cikin bayanin nasu.
To, uzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka wannan fim da muka gani ya nuna mana tsangaya ta ainihi sanda aka ƙirƙiro ta kuma ta yi amfani ƙwarai da gaske. Ya kuma nuna mana tsangaya ta yanzu wacce ta gurɓanta domin al'amura da yawa da suka taso. Sannan kuma ya nuna mana ina mafita, me ya kamata a yi. To wannan kuma aiki ne na gwamnati, aiki ne na al'umma, aiki ne da ya kamata mu duba 'yan makaranta, almajirai, mu duba malamansu, sannan kuma mu ga rawar da al'umma za ta taka domin mu kawo wannan canji.
Harkar tsangaya abu ne mai mahimmanci saboda yara sun yawa a titi, kuma wannan abu da ake na ɗauke su daga titi a mai da su cikin inda za su zauna su koyi karatu cikin nutsuwa, organized hanya ta ilimi, abu ne babba. Dama ita tsangaya kamar yadda aka gani ba wani sabon abu bane, abu ne da ya daɗe. Kawai abin da yake buƙata shine reform, gyara, yadda zai zama na yara su ya amfane su abun, sun je sun koyi addini, bayan sun koyi addini kuma sun koyi yadda za su riƙe kansu idan sun fito. So da haka kiranmu da muke yi ga gwamnati kowace ma, ba ta jiha ba har ta tarayya, shine su haɗu yadda za su taimaka wa arewacin Najeriya a fidda yaran nan daga ƙangin rashin aiki da rashin da shiga cikin shaye-shaye da abubuwa marasa daɗi da suke damun yara.
Salamu alaikum. Sunana Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, shugaban hukumar kula da makarantun Alkur'ani da Islamiyya na jihar Kano. Almuhajir, wanda ya ƙaura daga wani gu ya tafi wani wuri. To an Kira almajirai da haka saboda tafiya da suke yi daga wani gari zuwa wani gari. Amma wannan ba shi ne yake nuna cewa in duk wanda ya tafi daga wani gari karatu zuwa wani wuri ya shiga cikin cewar ba shi da yadda zai yi, ba shi da wani abinci. A'a, da yawa suna shirin abubuwan da za su amfana da shi. Kuma da yawa wasu iyayen wanda suka gane ba sa ba da 'ya'yansu sai sun tanadar musu abin da za su ci da abin da za a kula da su iya zaman da za su yi har su dawo.
Ya mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkan ɗaukacin manyan baƙi mata da maza. Sunana Aruna Abethanayagam, ni babban jami'in hulɗa da jama'a ne na ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya. Harkar almajiranci wata muhimmiyar daɗaɗɗiyar hanya ce ta farautar ilimin addini a yankin arewacin Najeriya da ya yi tasiri wajen haifar da nagartacciyar al'ummar da muke gani a yau a yankin arewaci, kamar da yadda aka zayyano a cikin wannan shiri na Tsangayar Asali. Sai dai kuma tsarin babu wani zamananci a cikinsa, wanda wannan matakin ne kuma ya nesanta matasan yara da yawa daga samun ilimi marasa fikira, wadda ke bayuwa ga faruwar nau'ukan abubuwa na tir da Allah wadarai. Abin alfahari ne gare mu a ce wata cibiya daga cikin gida, wato gidauniyar KDC, ta ɗauki gaɓare a ƙashin kanta na dafa aniyar ɗaukacin gwamnatocin yankin Arewa wajen getta wannan tsari. Wannan ya sa muka ƙudiri niyyar haɗa hannu da wannan gidauniya akan shirinta na ilmantar da al'umma, wanda zai horar da ɗaruruwan yara almajirai akan lissafi, karatu da rubutu da kuma tsafta, tare da basu abinci a kyauta don hana su barace-barace akan tituna.
Abin da zan ce akan wannan shine muna alfahari da irin wannan films ɗin. Ya kamata a ce irin su ake yi, domin films ne wanda suka taɓo matsaloli da suke damun al'umma a yanzu a halin da ake ciki. Na farko dai, lokacin da na fara ganin hotunan fim ɗin, na so yanayin yadda na ga hotunan saboda yadda aka ɗauki labarin aka je da shi. Da na zo kuma na ga tallan fim ɗin, sai na ga ire-iren abubuwan da aka yi a ciki, abin da ya kama daga set design, yadda technical setup na production ɗin gaba ɗaya yake, da kuma su kansu jaruman da suke ciki, irin ƙwazon da suka sa a ciki. Gaskiya team ɗin sun yi ƙoƙari sosai, kuma irin wa'annan films ɗin su ne films ɗin da suke tura masana'antar nan tamu ta yi gaba.
Sunana Abdul Yuzada. Ina play ɗin role ɗin Ahmadu, ƙarami daga cikin 'ya'yan sarki. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma tun lokacin da na je audition na fara lura wannan ba ƙaramin aiki ba ne, sannan a har ma ina tunanin zan iya yin shi saboda ba wai abun da na saba yi ba ne. So da taimakon director da kuma sauran crew da cast ɗin, sai kuma na samu na yi shi sosai. Saboda role ne gaskiya mai kyau. Gaskiya Tsangayar Asali fim ne wanda ba wai yanayin fim ɗin da aka saba yi ba. Fim ne wanda akwai message sosai a cikin shi. Message ne kuma wanda ya tafi ne bayan shekara 100 baya da kuma abubuwa da ya taso da ainihin menene ma almajiranci yake nufi. Yanzu kamar idan mun lura yadda almajirai suka zama, karatun ma ba sa yi. Sai dai yau suna bara a nan wajen, gobe suna bara a nan wajen, rashin lafiya da komai ta samun su. To wannan fim ɗin yana nuna wa ainihin menene ma almajiranci. Karatu ne ake zuwa a yi shi, ba wai a'a a je ana bara ba.
Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR ta zama jagora wajen gabatar da shirye-shirye na inganta karatun almajiranci, ta kasancewa wannan fim Tsangayar Asali ya fito daga Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Wannan zai ƙara bashi karɓuwa kuma jagoranci da kuma tabbatar da jihar Kano a matsayin jagora a bar koyi kan wannan muhimmin al'amari na inganta karatun tsangaya. Da ƙarshe, ina ƙara miƙa godiyata ga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna akan ƙoƙarin ta na wajen tallafawa makarantun tsangayu da kuma ba mu dama mu haska wannan.